أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku barka da sake kasancewa da ku. Barkanmu da warhaka a cikin shirin Ɗan Gatan Allah, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kamar yadda aka saba, kamar kullum, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri. Kuma a cikin shirin malamin da yake mana bayani, wato Sheikh Harun Abdulsalam, shi ma Allah ya yi masa shigowa cikin wannan zore naku mai albarka. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina muku barka da sake kasancewa.
Barka malam, muna godiya.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To masu kallon mu, masu sauraron mu, da fatan za ku biyo mu a cikin wannan shiri na Ɗan Gatan Allah, shirin da yake zuwa muku kai tsaye tun daga farkonsa har zuwa ƙarshen shi wannan shirin. Idan ba a manta ba, shi maudu'in da muke tattaunawa a cikin wannan shiri wato shine riko da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda ayoyi daban-daban da ruwayoyi a cikin tafsirai suka gabata. Malami ya mana ishara da gurare ayoyi daban-daban akan abin da ya shafi wato shiriya, riko da shiriya, sannan kuma da abubuwan da za su sa ka kai ga gaci wajen shiryatarwa da Allah ta'ala yake yi, sannan kuma da abubuwan da suke fanɗarar da kai game da riko da shiriya ɗin, ka kasa samun ma shiriya ɗin. To insha Allah yau za mu shiga wani bahasi daban na wata ayar daban insha Allah. Da fatan za ku biyo mu, mu koma ga wajen malam, duk da ke zama ne na ƙarshe, kada a manta za ku biyo mu tun daga yanzu har zuwa ƙarshen shi wannan shirin insha Allah. Na akramakallah.
Na'am.
Bismillah ku.
Ahsantum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi riko da shiryan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma bayanai sun gabata cikin mas'aloli daban-daban. Yau ma za mu yi ƙoƙarin zamanto mun yi ishara zuwa ga sashen ayoyi na Alkur'ani masu girma wanda suka yi bayani game da abin da ya shahi shiriya. Yana da muhimmanci sosan gaske zamanto kenan mun tunatar da kanmu waɗannan ayoyi ɗin, kuma da ma sashen hadisai na ma'asumai alaihimussalam game da abin da ya shahi shiriya da kuma yanda mutum zai kasance kenan ya yi riko da shiriya ɗin.
Na'am.
Kaga kenan kamar bayanin da muka yi jiya, mun ce
Na'am.
riko da shiriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yana buƙata a matakin farko ka san menene shiriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan yana buƙata ya zamanto kenan ka gaskata neman shiryan da kake yi tsakaninka da Allah, da gaske ne kana neman wannan shiriya ɗin, kuma in ka ga wannan shiriya ɗin za ka karɓe ta. Sannan kuma kana da ikhlasi wurin ɗabbaka wannan shiriya ɗin.
Na'am.
Sannan kai ƙoƙarin ganin cewa ka samu istiqama, ka samu sabati akan wannan shiriya ɗin har ya zuwa ƙarshen rayuwanka.
Na'am.
Kada ya zamanto kenan mutum ya canza.
Na'am.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske ya zamanto a koda yaushe mutum yana tunatar da kanshi wannan, kuma musamman a irin waɗannan lokuta ɗin. Ba ma kawai waɗannan lokuta ɗin na munasabobin tuna ainihin watan maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallam ba. A koda yaushe ya kamata ya zamanto mutum yana tattare da wannan shiriya ɗin na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shine abin da zai gaskata cewa shi mabiyin manzo ne sallallahu alaihi wa sallam, shi masoyin manzo ne sallallahu alaihi wa sallam. Kuma abin da shi kan kanshi manzo yake buƙata kenan daga al'ummar shi, Ya zamanto kenan sun gaskata son da suke masa, sun gaskata Biyayyan da suke masa ta hanyar ɗabbaka wannan shiryan da ya zo da shi a cikin dukkan abadikin rayuwarsu, ɗaiɗaikunsu ne, a matsayinsu ne na ainihin watan iyali, a matsayinsu na ainihin watan mujtama.
Haka.
Yana buƙatar ya zamanto a cikin dukkan majalikin rayuwarsu sun ɗabbaka wannan shirya din. To wannan yana buƙatan kenan sanin wannan shirya, sani mai kyau, ingantacce, sannan kuma ya zamanto kenan an iya ɗabbaka ta.
Haka ne.
Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu taufiƙin ɗabbaka waɗannan ababen da muka ambata, kuma ya tabbatar da mu akan shi.
Ilahi ajib ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Ilahi ajib.
To a yau za mu yi bayani a cikin ainihin watan aya ta 9 a cikin Suratul Isra, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna hazal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira.
Na'am. Na'am. Anna lahum ajran kabira.
Ahsantum.
Na'am.
To a nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana kamar yadda shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mai shiryarwa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Dama da menene manzo sallallahu alaihi wa sallam yake shiryar da al'ummar shi, da menene yake shiryar da mutane, da wannan dai alkur'ani ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya koshi da shi, wanda shine mu'jizan shi, shine sako na ƙarshe, kuma kammalallen sako wanda babu wani inhirafi a cikin shi, wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci ɗan adam, ya san asrar ɗin shi, ya san komi ɗin shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka ya shar'anta masa abin da yake shine zai ba shi sa'ada duniya da lahira, ma daman ya yi tamassuki da shi.
Gaskiya ne.
To saboda haka manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi gargaɗi da wannan alkur'ani, ya yi wa'azi da wannan alkur'ani, ya shiryatar da wannan alkur'ani din, wanda kuma ya kamata ya zamanto kenan al'ummar shi ta ma ta yi riko da shi alkur'ani din, kuma ta yi riko da shiryan shi alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Kaga nan wurin malaman tafsiri suna bayani cewa inna hazal qur'an lazi anzalnahu ala abdina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Lalle ne shi wannan alkur'anin wanda muka saukar da shi akan bawanmu Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, yurshidu nas ila ahsani turuq, wato yana shiryar da mutane zuwa ga mafi kyawun ainihin wato hanyoyi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa hiya millatul islam. Hakanan kuma wa yubashshirul mu'minina, wato kenan addinin musulunci kenan, yana kuma bushara ga mu'minai waɗanda ya'maluna bima amarahumullahu bihi, wanda suke aiki da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da shi, wa yantahuna amma nahahum anhu, kuma suna hannuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana su, bi anna lahum thawaban aziman, kan cewa lalle waɗannan suna da ainihin watan wani lada mai girma ran tashin alkiyama.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Wa annal ladhina la yusaddiquna bid-dar al-akhirah, wanda kun ba su gaskata makoma, wa ma fiha min al-jaza, da kuma abin da adda kawai cikinta, watan lahira kenan na sakamako. A adadna lahum azaban muji'an finnar, mustanadin azaba mai ciwo a cikin wuta.
Subhanallah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.
Ilahi ajib.
Kenan a nan wurin muna iya fahimta cewa shi tsarin da Alkur'ani ya zo da shi tsari ne wanda zai shiryatar da mutum ya zuwa ga lillati hiya aqwam.
Na'am.
Wannan akwai bayani na ainihin watan malamai na tafsiri game da abin da ya shahe wannan ma'anan lillati hiya aqwam ɗin nan, watan zuwa ga hanya wadda kasance kenan mafi dacewa,
Na'am. Na'am.
mafi daidaito, mafi istiqama, mafi sabati, kamar da za mu gani cikin bayanin Ayatollah Makarim Shirazi hafizahullah cikin bayanin da ya yi game da wannan aya din a cikin littafinsa na tafsiri Al'amsal fi tafsir kitabillahi munzal, a cikin mujalladin shi na 8 shayi na 407 ya yi bayani game da abin da ya shayi wannan aya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana cewa wa fi hazal maqta min al ayat, cewa wannan yanki na waɗannan ayoyi intaqala al hadis, wato ya yi tafsirin ayoyin da suka gabata kama wannan aya, aya ta 8, ta 7, ta 6.
Na'am.
Yana cewa magana yayi yana intikali zuwa ga Alkur'ani mai girma, wato alkitabu samawi lil muslimin, wannan dai littafin na wanda yake wanda Allah ta'ala ya saukar ma musulmi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa akhiru halaqatin fil kutub as-samawiyya, kuma shine ainihin watan halaka ta ƙarshe daga cikin littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Inda Allah ta'ala yake cewa awwalan inna hazal qur'an yahdi lillati hiya aqwam. To sai zo yana bayanin game da abin da ya shahi aqwam ɗin nan, kan cewa aqwam siga ce, sigatu tafdilin mushtaqqa min qiyam.
Na'am.
Wato siga ce ta tafdil. Wato ko da kana ganin cewa misali ana maganan sigan tafdil a ainihin watan bahasi na ainihin watan nahau, yana nufin kenan misali, in aka ce haza alimun wa haza a'lam, misali wanga malami ne amma kuma wanga ya fi sani misali.
Na'am. Na'am. Ya fi shi sani.
Kenan kowanne yana da mustawa ɗin shi na ilimi, wannan yana da ilimi, wanga kuma ya fi shi. Saboda haka shi ma ɓangaren abin da ya shahi abin nan qiyam, sigan tafdil ɗin shi shine aqwam. Haza qa'imun wa haza aqwam.
Aqwam.
Wannan ya fi ainihin watan tsayuwa daidai, ya fi daidaituwa, ya fi istiqama
Akan shi ƙa'im ɗin.
Shine haithu yakunu al-insan fiha ala ahsani halatihi. To saboda da mutum yake kasancewa kenan a cikin mafi kyawun halin shi.
Na'am.
Don da mutum dun cikin kaifiyan da zai kasance, misali ko a zaune ko a tsugune ko a kwance a kan bayan shi ko a kife, ba dai hala ba ce wadda take aqwam. Amma lokacin da mutum zai tashi miƙe ya tsaya ƙyam, to zai zamanto kenan yana cikin halin shi wanda yake ahsan.
Na'am. Na'am.
Watan kenan hina ma yuridu an yashra'a bi amalin ma. In mutum yana son ya wani aiki mai muhimmanci, za ka samu ya tashi tsaye.
Gaskiya ne.
Ko yanzu ana cewa wane ka tashi tsaye, ka tsaya da ƙafafunka.
Eh, sosai.
Saboda ya zamanto kenan ka yi wani shiri yawa na muwajahan wani aiki wanda yake mai muhimmanci.
Ma'ana ka dogara da kanka sosai. Na'am.
To yana cewa lidhalika fa innal qiyam kinayatun. Shi qiyam a nan wurin kinaya ne an afdali siyag. Watan kenan daga mafifitan sigogi allati yunajjizu fiha al-insan al-a'mal allati yubashiruha aw yasta'iddu li mubasharatiha. Watan ayyukan da mutum yake yi ko kuma ayyukan da yake son ya zamanto ya mubasharan su a lokacin da zai yana buƙata ya zamanto ya tsaya ne, ya tsayo.
Haka ne.
To wannan ishara zuwa ga wannan lafazi na aqwam. Sannan kuma al-istiqama mushtaqatun aidan min maddati qayyama wa hiya bi ma'na al-i'tidal. Ita ma istiqama shi ma daidaituwa ne, wal istiwa was sabat, da kuma daidaito da sabati.
Na'am. Na'am.
To shine yake cewa bima anna aqwam hiya af'alu tafdilin, ya ce tunda af'alu tafdil ne, wato mafi tsayuwa, mafi daidaito, mafi sabati. Saboda haka bi ma'ana al-akthar sabatan wa istiqamatan wa i'tidalan. Kenan fa inna ma'ana al-aya a'lahu, ma'anan aya kenan zai kasance huwa anna al-Qur'an al-Karim yumassilu aqsar wa afdala turuq al-istiqama wa thabat wal hidayah.
Na'am.
Wa bihadha fa inna at-tariq al-qawim.
Allahu akbar.
To watan kenan min wajhati nazar al-aqaid wal afkar yatamathal bil aqaid al-wadiha, kamar da ya ci gaba da bayani.
Na'am.
Kenan a nan wurin yana ishara kan cewa kenan dole zai zamanto ma'anan aya a nan wurin shine shi Alkur'ani shine ainihin watan mafi takaituwan ko kuma mafificin hanya na istiqama da sabati da kuma shiriya.
Na'am.
To saboda haka kenan zai zamanto kenan shine hanya madaidaici wanda in har mutum yana buƙatar ya kai ya zuwa ga hadafin shi, ya kai ya zuwa ga shiriya ta hanyar takaitaccen hanya kuma hiyayya hanya, ita ce hanyar Alkur'ani kawai.
Na'am. Na'am. Ita ce Alƙur'ani. Allahu akbar. Ma'ana in dai an yi riƙo da Alƙur'ani, an yi aiki da abin da ayoyin suke magana, to insha Allah mutum zai samu shiriya.
Wanda Ahsantum, shine kenan ita ce hanyar da za ta kai mutum zuwa ga shari'a cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba.
Na'am. Allahu akbar.
Kenan ta ɓangaren abin da ya shahi aqida, misali ya ce ya tamassal bil aqaid al wadiha al qabila lil hadm wal idrak wal fahm.
Wallati takunu asasan lil amal.
Na'am.
Cewa kenan ɓangaren abin da ya shahi aqida, dole ana buƙatar ya zamanto aqida ta zamanto wadiha, ta zamanto bayyananna, babu wani ƙura a kanta.
Haka ne. Na'am.
Watan bai yiwuwa ya zamanto ana yin aqida cikin duhu ko kuma aqida cikin gumud, ba a san haƙiƙanin wannan al'amarin ba.
Na'am. Mhm. Mm.
Zai zamanto yana kishiyantan fitra, yana kishiyantan hankali, saboda haka mutum bai jayuwa zuwa gare shi.
Haka ne. Mm.
Shi yasa waɗanda suke ƙoƙarin ƙiyayya da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam a koda yaushe suna ƙoƙarin su kwatanta cewa aƙidunsu ba aƙidu ba ne wanda suke wadiha, akwai gumuda a cikinsu.
Salam. Mm. Na'am. Mm.
Misali suna tarkizi janibin aƙidan taƙiyya cewa suna da taƙiyya.
Mm.
Watan shine su ba ka iya gane haƙiƙanin menene suke itikadi da shi, suke ƙunshe da shi.
Mm. Haka ne. Mm.
Saboda haka suna ruhe aƙidansu ta wannan hanya ɗin.
Mhm. Mhm.
Alhali al'amarin ba haka ba ne.
Haka ne.
Suna buƙatar ya zamanto sun fahimci aƙidan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta hanyar su kankansu mabiya wannan makaranta ɗin, ba ta hanyar maƙiyansu ba.
Mm. Salam. Mm. Haka ne.
In ba hakan dukkan usul da kuma aqaida wanda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka yi itikadi da shi kuma suka ginu a kan shi, aƙidu ne da suke bayyanannu a cikin littafansu kuma malamansu sun bayyana ƙarara tun daga abin da ya shahi tafsirin Alƙur'ani, abin da ya shahi hadisai, abin da ya shahi aqaid, ahkam, akhlaq ɗinsu, komai wadih ne, babu wani abu wanda yake
Salam. Mm. Haka ne. Mm. Na'am. Mm. Ma'ana komai a buɗe yake, a bayyane yake, ba wani nuƙu-nuƙu a ciki.
shine kuma musamman kasantuwan abin an ɗauko shi ne daga asalin shi, daga mamba ɗin shi, inda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya umarni da ayi riko a bayan shi.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
To saboda haka zai kasance kenan mafi bayyanuwa wanda babu wani duhu a cikin shi.
Haka ne. Da haka ba ma jin wai shakka wai a zo a bayyana hanyoyin aƙidunmu da inda ta faro da zuwa ƙarshen ta.
Sosan gaske shine. Na'am,
Ba mu abun nan tsoro wai a ce wannan ko dan suna wai suna zagin sahabbai, hujumin da ake mana, wannan suna cewa suna zagin matan annabi, suna kaza, aikin kenan dai.
ƙwaran gaske, sosan gaske shine, na'am, ƙwarai.
Amma in mutum zai shiga aƙidar tamu ya karanta, ai karatun da muka yi kwanakin baya da Malam Ibrahim, ai ya fito da aƙidar mu sosai da sosai a cikin Alƙur'ani da sauransu.
Na'am, ka gani sosai.
Aƙidar mu a buɗe, kowa ya duba, ya saurara, ya karanta, ya gani shin abubuwan da ake zargin mu da shi haka ne ko ba haka ba ne.
Na'am, ƙwaran gaske. Na'am, sosan gaske.
Sosai.
Wannan haka ne ba shakka.
Mm, mm,
Kuma yana daga cikin abubuwan da suke bayyana haka su littafan da adda ko aƙidunmu ciki da ahkam ɗinmu da akhlaq ɗinmu, ko ina kana samun su.
mm, mm. Sosai kuwa.
Kuma wanda yake ɗauke da wani abu wanda yake mummuna shi yake ƙoƙarin ɓoye shi saboda kada ya zamanto an san shi ko an gan shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm, ƙwarai kuwa.
Mu masalan kaje ko ɓangaren maktabobi na makaranta na Ahlul Bait alaihi wasalam, za ka samu yanda adda kwai littafansu haka adda kwai littafan wasu makarantu, wanda kuma a wasu wurare akasin haka ke samu.
Mm, mm. Na'am. Mm.
Wanda suke muwajahan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasalam abadan ba za ka ga littafi ba wanda yake yana bayanin hakikanin makaranta na Ahlul Bait alaihi wasalam ko yana difa'i akan shi.
Alaihi salam. Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
In za ka ga littafi sai dai littafin da yake hujumi akan wannan makaranta.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan kuma ba iya gane hakika ta hanyar shi.
Ƙwarai kuwa sosai. Mm, ƙwarai.
Yana buƙatan kowa ya yi magana a ji shi kuma ya yi rubutu a ga rubutun shi a karanta a ga hakikatan menene yake itikadi da shi.
Mm. Sosai, sosai.
To wannan kenan dole yake cewa lazim ne ya zamanto aqida ta zamanto wadiha, babu ainihin wato wani duhu a cikinta, bayyananna.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma ya zamanto ana iya a fahimce ta, a yi idrakin ta, wadda kuma ita ce dama za ta kasance asasi ga aiki.
Mm.
Sau duk ayyukanmu baki ɗaya sun ɗoru ne akan asas.
Sosai. Mm.
Wannan asas ɗin kuma shine ainihin wato aqida.
Haka ne.
Wa tabi'atu taqat al-insaniyya bittijah al-i'mar wal bina.
Mm.
Kuma idan an riga an gina aqida wanda shine asasin aiki, kuma shine ta hanyar shine za a yi zamanto an shirya dukkan taqat kan mutane da energy ɗinsu da ƙarhinsu, ya zamanto an wajjaha shi zuwa ga gina al'umma da kuma ainihin wato raya al'umma.
Mm. Na'am. Mm.
Al-aqidatul aqwam hiya al-aqidatul khaliya min al-khurafat wal awham.
Mhm.
To aqida wadda ta ce aqwam, wadda irin wadda Alkur'ani yake shiryarwa ya zuwa gare ta.
Mm.
Lillati hiya aqwam, misali a cikin aqida Dole za ta kasance aƙida ce wadda ta wofinta daga duk wani khurafat da auham.
Na'am.
Watan duk wani abin da bai kama hankali, bai daidai da fitra, to bai yiwa ya zamanto aƙida ingantacce.
Haka.
Hadisi abin nan aƙida ingantacce mafi daidaito shine wanda zai zamanto kenan ya wofinta daga dukkan khurafat da kuma auham. Shi yasa waɗanda suke ƙoƙarin sa khurafat da bid'o'i da auham cikin aƙida, hakikatan ba suna yin hidima ba ne ga wannan aƙida, suna rusa aƙida ne.
Na'am.
Abin da ya kamata su fahimta, suna rusa aƙida ne maimakon suna ma aƙida hidima. To da yawa za ka samu cewa wasu sun shigo cikin aƙida amma ba wai da niyyar suna son su yi ma aƙida hidima ba.
Na'am.
Dama mugridin ne, suna da buƙatar su mummunan ƙudurinsu wanda suke son ya zamanto ta hanyar shigo da waɗannan khurafat cikin aƙida, sai zamanto sannu sannu khurafat nan sun mamaye aƙida.
Na'am. Ta yadda za a samu hanyoyin da za a dinga yi mana hujubi.
A kasa gane menene shine, kuma ya ba da dama ga maƙiya.
Haka ne.
وهي التي توائم بين الإنسان وعالم الوجود والطبيعة من حوله. Saboda kuma ita aƙida ita ce wadda za ta ainihin watan alaƙantar da shi mutum da kuma wannan duniya na samuwa da kuma ɗabi'a da yake ainihin watan kewaye da shi mutum.
Haka. Na'am.
Watan ta hanyar aƙida ne mutum zai iya fahimtar haƙiƙanin halittu na Allah Subhanahu wa ta'ala, to abin da ya shahi mutane, abin da ya shahi dabbobi, itace, shamadat, dukkan abin da yake kewaye da mutum a cikin wannan kaunikin, ta hanyar aƙida ingantatta wadiha zai iya gane muhimmancinsu da alaƙan shi da su da kuma girman wanda ya halicce su, kuma a ƙarshe zamanto ya koma masa da bauta.
Gaskiya. Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka yana cewa Ayatollah Makarim, al-aqidatul aqwam min hadhihi zawiya hiya allati tuwafiqu bayna al-i'tiqad wal amal.
Na'am.
Kenan ta hanyar wannan mahanga din, ta hanyar wannan zawiya din, aƙida madaidaiciya ita ce wadda take yin muwafaƙa tsakanin i'tiqadi da aiki.
Haka.
Wato ba za ka samu aƙida ba daban kuma aiki daban. Aiki yana kasancewa akan asasin aƙida ne, kuma dukkansu cikin hanya guda suke tafiya zuwa hadafi.
Na'am.
Watan kenan i'tiqadin mutum in ya i'tiqadantu yana buƙatuwa zuwa ga aiki.
Gaskiya ne.
Idan aƙida bai kasance ba ingantacce, aiki ma zai zamanto kenan baya da wani ma'ana.
Haka.
Hakanan kuma aƙida idan ya zamanto ya inganta, yana buƙatuwa zuwa ga aiki wanda shine zai ƙarfafa shi, ya tabbatar da shi, kuma ya kai shi zuwa ga natija, ya zamanto ya ba da samara ɗin shi.
Gaskiya ne.
Hakanan aƙida madaidaici shine abin da yake daidaitawa kuma yake sa ittifaki tsakanin zahirin mutum wa zahir wal batin.
Na'am.
Ya zamanto zahirin mutum da batinin shi ya zamanto abu guda.
Na'am.
Abin da kake itikadi da shi zahirinka kuma yana gaskata shi.
Na'am.
Abin da kake
Ma'ana abin da mutum yake iya itikadi da shi sai ya kasance cewar an gan shi a aikace a cikin ayyukansa.
Na'am, sosan gaske, kuma bai mukhalafan itikadin shi ba.
Na'am. Na'am.
To wannan aikin aƙida ne. Saboda haka bayan da za ka yi zamanto kenan mutum ya saba, wato mutum za ka samu a ɗabi'ance baya fahimtan ya zamanto mutum yana da huska biyu.
Haka ne.
Yanzu ko yaro ƙarami lokaci guda kai mai mu'amaloli guda biyu wanda suke warware juna, bai gamsuwa. Sun fitrar shi salima ce kuma bata gurɓace ba.
Haka ne. Na'am.
To saboda haka zai zamanto yana ganin abin da ya karo da juna sai baya fahimta shine.
Eh, shi kenan sai ka ji ba zai karɓa ba sosai.
To saboda haka ɗabi'ance mutum baya son ya zamanto kenan an huskance shi da huska biyu ko an huskance shi da mu'amala iri biyu wanda suka karo da junansu, ba ya fahimtar wannan janibin.
Na'am, na'am.
To saboda haka yana buƙatan shi musulunci yana buƙatan zahirinka da batininka ya zamanto abu guda ne.
Haka ne.
Abin da kake faɗin nan a gan shi a aikace cikin aikinka, cikin mu'amalanka, kada ya zamanto ana ganin akasin haka.
Haka ne.
To shi yasa su waɗanda zahirinsu da batininsu ba ɗaya ba ne, Suke zama munafukai.
Gaskiya ne.
Misali, wanda yake itikadi ga abin da yake itikadi da shi, amma abin da yake aiwatarwa wani abu daban ne.
Ko kuma abin da yake faɗa a bakinsa ya zamanto daban, kuma a akasin aikinsa shi kuma ba irin wannan abin da yake faɗa a baki ba.
Na'am. Shi ne. To kaga yana buƙatan kenan ko da yaushe mutum ya yi sa'ayi wannan janibin.
Haka.
Kuma hakikatan aƙidan Alkur'ani ya zo don ya shiryar da ɗan adam ya zuwa ga wannan, ya zamanto shi mutum ne wanda yake tsarkakakke, wanda zahirin shi da batinin shi abu guda ne, yana fuskantar ka ne da huska guda ba da huska biyu ba.
Haka ne. Na'am.
Alfikr wal manhaj, haka nan a babin tunani da manhaji, Alkur'ani ya zo ya zamanto kenan ya shiryatar da aƙida ya zuwa ga fikra da manhaji duka ya zamanto abu guda ne. Wa tadfa'ul insan wal jami' nahwa Allah.
Haka ne. Na'am.
Kuma tana ta aƙida mafi madaidaiciya tana tunkuɗa mutum da ma dukkan mutane baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kenan yana daga cikin ɗabi'an aƙida madaidaiciya ingantatta ya zamanto kenan ta inganta, ingiza mutum, ta shirye shi ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To wannan yana da muhimmanci. Kaga kenan mutum ya kamata ya sa'ayi a koda yaushe ganin cewa aƙidan shi ya inganta, kuma ya zamanto aƙidan shi ta hanyar shiryan shi Alkur'ani mai girma.
Gaskiya ne. Haka ne.
Haka ne yake cewa ammal aqwam min wujhati nazar alqawanin al-ijtima'iyya wal iqtisadiyya wal askariyya was siyasiyya allati tasudu lil mujtama, فهي تلك التي تربي في المجتمع الإنساني الجوانب المادية والمعنوية وتدفع الجميع نحو التكامل والانسياق والاتساق. Yake cewa amma in aka ce Alkur'ani yana shiryawa zuwa ga lillati hiya aqwam ɗin nan, aqwam ta ɓangaren abin da ya shahi dokoki na mujtama, ta hanyar abin da ya shahi dokoki na ainihin watan tattalin arziki, ta hanyar abin da ya shahi dokoki na tsaro, ta hanyar abin da ya shahi dokoki na siyasa, wanda su ne suke jagoranci akan mujtama.
Na'am. Na'am.
Saboda in ka samu mujtama dole ba tana zaune ba ne kara zube. Al'umma tana da tsari wanda take tahiya a kan shi, dokokinta ɓangaren abin da ya shahi zamantakewa, ɓangaren abin da ya shahi tattalin arziki, ɓangaren abin da ya shahi tsaro, ɓangaren abin da ya shahi siyasa.
Ƙwarai kuwa.
To wannan duk yana buƙatar ya zamanto kenan akan asasin shiryarwa na shi Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Kuma dole zai zamanto in abin a ce ka ƙiyasta na wanda ya samu ta hanyar mutum ko ta hanyar wani abu daban ba Alkur'ani ba, to zai zamanto kenan dole shi wanda shi Alkur'ani ya shiryar zuwa gare shi zai zamanto yahi adalci, yahi sabati, yahi daidaito, yahi dacewa da fitran ɗan adam, yahi kama hankali, yahi samar da natsuwa a cikin al'umma in abin ka ƙiyasta ne.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa sosai.
Fahiya tilka allati turabbi fil mujtama al-insani al-jawanib. Kenan waɗannan su ne wanda suke gina janibi na mada da janibi na ma'anawiya na shi mutum, kuma suna ingiza ainihin watan mutane baki ɗaya zuwa ga kamala da kuma ainihin watan daidaito.
Na'am.
To nan wurin dole in ka ƙiyasta tsarin da mutane suke zuwa da shi bayan da za a yi daidai da tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara.
Gaskiya ne.
Shi yasa wanda suke kira zuwa ga a yi riƙo da gaskiya, ko suna kira zuwa ga a yi adalci, ko suna kira zuwa ga a kiyaye haƙƙin ɗan adam, ko suna kira zuwa ga raya ƙasa da kuma yaƙi da talauci, ko suna kira zuwa ga tarbiyya da dai sauransu da sauransu, irin kiraye-kiraye wanda muke ji a bakin ko 'yan siyasa ko kuma wanda suka kama da su.
Na'am.
Bayan da za a yi irin wannan kiraye-kirayen ya zamanto ya yi daidai da irin wanda shi Alkur'ani ya kira zuwa gare shi.
Na'am.
Wato na Alkur'ani ya fi shi, kuma mun gani ma a ƙarshe duk waɗannan kiraye-kirayen da ake yi bai kasance ba illa kawai yaudara da saba alƙawali da kuma ƙoƙarin amfani da al'umma domin kaiwa ya zuwa ga hadafi na ƙashin kansu.
Haka ne. Na'am.
Wato a kwaɗaita ma al'umma Za a mata hidima ta hanyar waɗannan shi'ar masu walƙiya cewa za mu shinhiɗa muku adalci, za mu ba ku tsaro, za mu bunƙasa tattalin arzikinku, za mu muku jagoranci, za ku ga jagoranci na siyasa ingantacce wanda za ku yarda da shi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
A ƙarshe dai ba abin da za ka gani kawai shi kenan.
Haka ne. Mm.
So dama su akan asasan tsarin da suka tsara ba da gaske suke ba akan wannan.
Mm. Haka ne.
Shi yasa na kuma kuna nuna lokaci ya ko?
Na'am. Eh, lokaci yayi, za mu ɗan je hutu insha Allah, mun dawo sai mu sake ɗora.
Na'am, to insha Allah za mu kai. Khairan insha Allah.
To muna godiya. To masu kallon masu girma, da fatan kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri inda muka zo kan gaɓar da za mu je hutu.
Ahsantum.
Idan mun dawo za mu sake ɗorawa, da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu. Na'am, alhamdulillah masu kallon masu girma, mun sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma za ku biyo ni domin mu koma wajen malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Na'am, akramakallah, ku ne mana magana game da abin da ya shafi wato shiriya da Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
In dai Alƙur'ani Allah ta'ala ya sa wato ka bi hanya Alƙur'ani, to wannan shiriya ita ce shiriya mai kyau.
Na'am.
Eh, sosai.
Sosan gaske ƙwarai ba shakka.
Mm.
Saboda haka kamar da muka yi bayani, su duk waɗanda suke yaudaran al'umma ta hanyar cewa za su zo mata da adalci, za su zo mata da tsari mai kyau, za su bunƙasa tattalin arzikinta wa da sauransu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
A ƙarshe ba a ga wani abu ba misali ba a ƙasa.
Mm. Na'am.
Saboda so da yawa za ka samu suna da matsaloli ne a cikin ƙawanin waɗannan ƙa'idodi da su kansu ne suka assasa.
Na'am, dokoki. Na'am.
Wanda kuma mafi yawa za ka samu cewa an assasa su ne akan masalih ɗin wasu.
Mm.
Wasu ne za su yi arziki na fitan hankali, wasu kuma za su talauce na fitan hankali.
Mhm. Haka. Kamar dai misalin abubuwan da suke faruwa yanzu, kowa yana ganin za ga shuwagabanni sun ɗora wani doka akan wani abu wanda za ga wasu aka zaɓa domin su ko a gallaza musu da wannan dokar, ko kuma saboda manfa'a ɗin wasu su amfana, ko kuma dai wani abu na arziki wanda za ga waɗannan su ne kawai aka tunkuɗawa komai da komai, dukiyar ƙasa da sauransu.
Shi ne, shi ne, ka gani. Shi ne. Na'am. Shi ne. Na'am. To shi ne. Shi ne.
Mm.
Saboda haka suna da wannan janibin kenan.
Mm.
Alkur'ani, shiryan da Alkur'ani yake ba da wannan janibin shine kawai zai iya warware matsalolin mutane.
Na'am. Gaskiya ne.
Matsalolinsu na tattalin arziki, matsalolinsu na tsaro, matsalolinsu na siyasa, matsalolinsu na zamantakewa.
Mhm. Mm. Haka. Mm.
Shiryan da Alkur'ani yake ba da wannan janibi shine aqwam, shine a'dal.
Na'am. Mm.
Saboda haka zai zamanto kenan shine yake da tabbas, saboda tsari ne wanda ya hito daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Tsari ne wanda yake baya da wani naƙasi.
Mm.
Tsari ne wanda yake dama wanda ya halicci ɗan adam ya san asrar ɗin shi, ya san komin shi, shine ya tsara.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka zai zamanto shine kawai tsarin da zai iya tayar da ɗan adam ya kawo ainihin watan hal, kawo mahuta ga dukkan matsalolin da suke fuskanta.
Mm. Na'am. Na mushkiloli da ake ta faruwa. Mm.
To shi yasa har yanzu tsarin duniya da yanayin da ake tahiya har yanzu ba a iya tabbatar da adalci ba kamar da aka yi da'awa.
Gaskiya ne. Mm.
Har yanzu ba a iya tabbatar da tsaro ba kamar da aka yi da'awa.
Mm. Haka ne.
Har yanzu matsaloli na siyasa ba a iya yin su ba yanda ya kamata, ba akan asasin adalci ake yin su ba, ba akan asasin 'yancin al'ummu ba ake yi.
Mm. Na'am.
Kawai danƙarawa ne da kuma shine su irin yanda tsarin da suke da shi ma suna yi su kawar da wani nizamin siyasa a wata ƙasa, su zo da nizamin da suke buƙata.
Da kama karya akramakallah. Mm. Sosai sosai. Ƙwarai kuwa.
Maƙiya na addinin musulunci, istikbar na duniya.
Mm. Mm.
To kuma haka ɓangaren abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam, ana iya cutar da al'ummu daban-daban.
Mm. Mm. A take musu haƙƙi.
Ma daman shi ne, ma daman su ba su da wata maslaha cikin wannan, ba abin da ya dame su.
Mm. Mm. La ilaha illallah.
Yanzu ka duba yadda ake wannan al'umma ta Falastinu, yadda ake azabtar da ita, musamman al'umman Gaza, mutanen Gaza, mazansu da matansu, tsofinsu da yara ƙanana, kuma al'umman manzo ne sallallahu alaihi wa sallam.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mm. La ilaha illallah. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata duk wani musulmi a duk inda yake wannan duniya ya ji cewa shi aka taɓa, kuma ya ji zafin abin da yake faruwa, kuma ya yi tunanin menene hal, wani irin gudunmawa ne zai iya badawa wurin ganin cewa shi ya ba da haƙƙin shi wannan janibin.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Haka ne. Gaskiya ne. Mm.
To amma a mustawan duniya menene Suka yi wanda suke da'awan ma haƙƙin ɗan adam.
Gaskiya ne.
Tunda sun magana haƙƙin ɗan adam, ba ma suna maganan haƙƙin musulmi ba ne ko wanda yake ba musulmi ba. Haƙƙin ɗan adam gani na gaba ɗaya, to dukkan mutane, ba tare da la'akari menene aƙidanka ba, menene launinka, a ina kake duniyan ga.
Na'am.
Amma duk da haka nan mun ga cewa sun nuna ainihin waton ananiya akan wannan. In abin ya shahe su ne su, to dole
Ƙwarai in ma sun faɗa a karon kalla, in ma sun faɗa sun yi zama akan za su aikata abu kaza, to kawai iya baki ne.
na'am, iya baki ne kawai.
Eh, ba za su taɓa aikata wani abu.
Kamar yanzu ana bahasin wasu ƙasashe kan ko Birtaniya da Faransa suna itirafi, misali za su iya itirafi da ƙasar Palestine. Amma misali menene addakwai bayan wannan?
Ƙwarai kuwa sosai.
Za su yi difa'i akan haƙoƙinsu?
To su kansu ma ƙasashen musulmai ɗin a karon kalla manya-manya waɗanda suna kusa da su, amma sun kasa yi musu komai.
Ba wannan magana ɗin. Su ne ma suke taimakon maƙiya a kansu saboda munafunci da kuma sake shari'a na Alkur'ani da runguman sakafa na ainihin watan garb da maƙiya.
La ilaha illallah wa iyazu billah. La ilaha. La ilaha illallah.
To wannan dole yana buƙatar ya zamanto kenan al'umma musulmi sun koma ma wannan shari'a na manzo sallallahu alaihi wa sallam kuma sun yi riko da shi.
Duniya ta lalace a karon kalla. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan shari'an da zai sa mutum ya ji cewa duk abin da ya faru da ɗan uwan shi ko ina yake wannan duniya abin ya faru da shi.
Kamar shi ya faru da shi.
Nisa ne daga shari'ar manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kai mutane yanzu wani yana jin daɗin wani abu ya samu wani saboda kawai ba wai ɗan aƙidan shi ba ne, saboda kawai ba ɗan mazhaban shi ba ne, saboda misali ba ɗan ƙasar shi ba ne.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Al'amura da yawa sun zo sun shiga sun harrafa mutane, sun ɗauke su daga shari'a na Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake ganin cewa dukkan mutane abu guda ne, ‘ya'yan Adam ne, sannan ba wani bambanci tsakaninsu.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Mutum ba zai zamanto ya samu wani imtiyazi ba saboda launin shi ko saboda ƙabilan shi.
Haka.
Wanda ya fi kowa daraja kawai shine wanda ya fi kowa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
Gwargwadon iltizamin ka da biyayyanka ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shiryan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, gwargwadon darajanka.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tawfiƙin riko da shiryan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya falkar da wannan al'umma zamanto ta fahimci menene wazifanta, menene wajibinta.
Ilahi ajib. Ajib ya rabbal alamin. Ilahi ajib. Ilahi ajib ya rabbi.
Sannan yake cewa Ayatollah Makarim a cikin tafsirinsa yana cewa wal aqwam min wujhatin nazar al ibadiyya wal akhlaqiyya.
Na'am.
Haka janibin abin da ya shahi ibada da akhlaq, huwa kullu ma yaj'al al insan fil markaz al wasat, shine duk abin da zai sa mutum a cikin markazi na ainihin watan tsaka-tsakiya, bainal ifrad wa tafrid, wato tsakanin wuce ainihin watan kasa kaiwa zuwa ga muradi inda ake buƙata da kuma wuce gona da iri.
Na'am.
Wato yana buƙatar ya zamanto kenan a kodayaushe mutum yana ainihin watan haddul wasat, shi bai je ba ɓangaren sakaci ba, sannan bai wuce gona da iri ba. Kuma abin da ainihin watan ibadodi, janibin ibadodi da janibin akhlaq suke ƙoƙarin wajaha ainihin watan shi mutum kenan.
Na'am. Na'am.
Waj'alhu fi mawqif al-i'tidal bain al-israf wal bukhl, yana sanya shi a cikin ainihin watan mawqi'i na daidaito tsakanin ɓanna da kuma rowa da maƙo.
Na'am.
Watan shi mutum ba zai yi israfi ba, ya zamanto ya wuce gona da iri kenan, ya yi ifrati. Hakanan kuma ba zai je janibin ainihin watan rowa ba, ya zamanto kenan bai iya yin kyauta kuma bai iya hidda haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala da hidda haƙƙin bayan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka masa.
Haka ne. Na'am.
Sai zamanto ya je kenan janibin tafrid. Bainal istid'af wal istikbar, hakanan i'tidali tsakanin mutum shi bai samu kanshi ba cikin raunana, sannan kuma bai samu kanshi ba cikin masu tinƙaho, masu girman kai.
Haka ne.
Wannan don aikin shiryarwa na Alkur'ani bai yiwa a haɗa shi da wani al'amari daban wanda yake iddi'a'in ire-iren waɗannan al'amura ɗin.
Na'am.
Saboda kana cewa akhiran fa innal manhaj al-aqwam بالنسبة للنظم والسلطات الحاكمة هو كل ما يدفعها إلى إقامة العدل. Na cewa ƙarshe manhaji wanda yake shine madaidaici, mafi daidaito Game da abin da ya shahi ainihin watan munazzamomi da kuma hukumomi, shine dukkan abin da zai ingiza ta zuwa ga tsaye da adalci.
Haka ne.
Wadda'awa ila isha'atil insaf, da kuma kira zuwa ga yada insafi, wa muwajahati zulm wa zalimin, da kuma huskantar zalunci da kuma azalumai.
Haka ne.
Kenan in ka dubi shari'an shi Alkur'ani, za ga cewa shine shari'a mafi daidaici kuma mafi dacewa, mafi adalci, mafi istiƙama, mafi sabati da duk wani wanda zai zo da wani shiri wanda yake da'awan ire-iren wannan abubuwa. Misali ya ce yana son ya tsaye da adalci, za ka samu halal dokokin da zai zo da su, su kankan sun ɗoru akan wani system, wani tsari wanda yake na zalunci ne ma.
Haka ne.
Zai ƙara danne mazlumai, ya ƙara ɗaga azalumai.
Haka ne.
Hakanan za ka samu cewa da'awan da suke na za su daidaita tsakanin kowa, ya zamanto kowa an ba shi haƙƙin shi, shi ma za ka samu nafsu shi. Muwajahan zalunci da ainihin watan azzalumai shi ma nafsu shi. Shi mutum da zai ce wai yana faɗa da zalunci, yana faɗa da azzalumai, za ka samu shi kan kanshi babban azzalumi ne.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ko a ganewa.
Sosai kuwa.
To kaga kenan zai zamanto bayan da za a yi waɗannan sun iya haƙƙaƙar da abin da suke abin irin shiryan da suke da'awa, bayan da za su yi su iya haƙaƙar da shi, saboda dama su sun tsara shi ne akan yadda zai gyara su.
Shirya akramakallah. Haka ne. Haka ne.
Amma aka dubi shiryan shi Alkur'ani, za ga akan asasin shirya ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ma bayansa, wanda shi ya fi sanin su fiye da kowa, kuma shi ya halicce su, shi ya san abin da yake daidai da su da abin da yake ba daidai da su ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan tsarin da Alkur'ani ya zo da shi da shiryan da ya zo da shi na tsaye da adalci da muwajahan zalunci da azzalumai, wannan shine mafi daidaicin tsari.
Gaskiya ne.
Amma sai zanto mutane sun bar Alkur'ani gehe, sun koma wai ta hanyar wani tsari ne suke son su yi muwajahan zalunci.
Ƙwarai kuwa.
Ta yaya zai yi?
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Ba yiwa. To shi yasa ko yanzu ɓangaren abin da ya shahi yaƙi da ta'addanci, muna ganin waɗanda aka je roƙon su su zo su kawo mahuta, su kawo tsaro, su kawo aminci, su ne suka zo da wannan ta'addancin a ƙarshe.
Ƙwarai kuwa sosai.
Na gani? Kenan bayan da za a yi zamanto an ga ƙarshen wannan ta'addanci. Na'am, innal Qur'an huwa at-tariqul aqwam. Ce na'am, ba shakka lalle shi Alkur'ani shine ainihin watan hanya wanda yake mafi daidaici, wanda yake mafi adalci, mafi istiqama, mafi sabati fi kulli tilkal mustawayat al'anifat zikr. Dukkan waɗannan mustawayat da muka ambata a babin mujtama, a babin tattalin arziki, a babin tsaro, a babin siyasa, a babin tsaye da adalci, a babin yaƙi da zalunci da azzalumai.
Na'am.
Alkur'ani shine ya zo da shari'a wanda ya fi dacewa.
Na'am.
Tunda mutum yana buƙatan tsari wanda zai tai a kan shi, wanda zai ba shi muwafaƙa da kuma nasara cikin dukkan waɗannan majal, to dole yana buƙatan ya tai akan tsarin Alkur'ani.
Gaskiya.
Wannan Alkur'ani bai iyawa, kuma abin da ya tabbata a aikace kenan yanzu a duniya. Shi yasa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, abin da zai zo ya yi shine zai zo ya cika wannan duniya ɗin da adalci bayan ta cika da zalunci.
Ƙwarai. Sharif. Na'am.
Yan duniyan za a cika ta da zalunci. Duk yadda mutane suke ganin ana zalunci kuma ya kai ya kawo, to har yanzu akwai wuraren da bai kai ba, kuma su waɗannan azzaluman sai sun kai shi.
Na'am.
Wanda zai zo ya kawar da shi shine al-Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahu akbar.
Fatanmu shine zamanto muna daga cikin mataimakan shi wanda za su ba da gudunmuwa wurin haƙaƙuwan wannan.
Gaskiya ne. Ilahi amin.
Wannan kuma yana buƙatar istidadi sosan gaske.
Kamar misalan akramakallah yanzu irin me ake cewa Greater Israel ɗin nan, irin ta ƙarfin tsiya yanzu tana son sai ta faɗaɗa ƙasashenta da waye da zalunci, ta kai wa wannan ƙasar hari, ta kai wa wannan ƙasar, ta kai wa wannan, duk ta mamaye.
Na'am. Na'am. Sosan gaske. Ƙwarai. Suna ne inda za su kafa, su tsuguna, su zauna, su haƙaƙa da wani abu a inda mutum baya tsammani. Yanzu a ƙasashenmu na Afirka
Subhanallah.
Kwanakin baya ina ganin wani bayani wanda aka yaɗa wanda yake nuna barnamij ɗinsu da kuma hadafin da suke da shi wurin su kahu a Nigeria.
Na'am. La ilaha illallah.
A gani? A inda mutum baya tsammani, inda kusan da suke duba misali ƙasashen musulmi, nan ne a kodo suke neman inda za su kahu su tada fitina a nan wurin.
A karon kawai ga misalai na ma yanzu abubuwan da suke faruwa misali daga shekara 20 zuwa yanzu a Najeriya, tun da kan Boko Haram da aka faro da kuma abin da ya shafi 'yan bandits yanzu nan, ga su nan suna cin karensu ba babbaka an kasa yin maganin su.
No. Na'am. To ka gani shine mun aikin su ne, saboda an ga al'umma mai yawa kuma mai istidadi, saboda haka bari a samar da tashin hankali da rashin tsaro wanda za a hana ta ta zama wani abu.
Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Mm. Har wasu ma aka ce sun ƙara bayyana wai su Lakurawa.
Shine hadafinsu.
Sun ƙara bayyana a karon kalla.
Shi ne za ai sun dinga bayyana kenan, saboda barnamiji ne, tsari ne wanda suka yi.
Mm.
Yana buƙatan kawai al'ummu su halka da kansu, su san su wane ne maƙiyansu na haƙiƙa, kuma su san cewa wani ba zai iya hidda ka cikin mummunan yanayin da kake ba.
Subhanallah. Mm. Haka ne.
Kai kanka dole sai ka tashi da kanka.
Mm. Dole mutum sai ya tashi ya miƙe tukun sannan ya samu hanya.
Sai ka tashi. Shine. Ya zamanto an tashi tsaye haikan ganin cewa an samar da mahuta.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda su ba wai sun damu da mutane ba ne, su suna ganin suna iya su share al'umma ba don kuma saboda ya zamanto sun ɗiba arzikin da adda kwai nan.
Mm. Subhanallah.
Saboda haka su ba su damu ba, suna ganin su arziki ne suke gani, ba wai mutanen da ke raye a nan wurin ba.
Mm.
Duk inda suka je suka kawo sansani za ka samu cewa arziki ne ake ɗiba.
Ya Allah. Mm.
Duk inda suka kai ta'addanci za ka samu arziki ne suke ɗiba.
Ƙwarai kuwa.
Suna amfani da wannan na tunda ba abin da za a yi sai cikin aminci da tsaro.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Kenan in akwai zaman ɗarɗar cikin ƙasa, in akwai rashin kwanciyar hankali cikin ƙasa, bayan da za a yi ta ci gaba, ba abin da zai ta yi.
Mhm. Ƙwarai kuwa sosai.
Kenan za su tsaye da ƙasan nan zuwa lokacin da suke so.
Mm. Mm.
A cikin wannan fataran kuma za su ɗibi abin da suke so cikin wannan ƙasashe, abin da suke kuma ma al'asaf ƙasashen musulmi ne ake ma wannan.
La ilaha illallah. Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Saboda haka dole musulmi yana buƙatan su tashi.
Mm.
Lokaci ya yi wanda ya kamata musulmi su fahimci menene ya kamata su yi, su san maƙiyansu, su san kuma mahutansu yana cikin wannan Alkur'ani, mahutansu yana cikin shari'a da kuma tsarin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, shine kawai mahuta.
Su farka. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
To saboda haka yana buƙatar ya zamanto kenan an koma ma Alkur'ani. Wa huwa al-uslub al-aqwam fi kulli jawanib al-hayat wal wujud.
Mm. Mm.
Shine kuma uslubi, duk wani uslubi da ake nema, duk wani salon tahiya da ake nema, shine Alkur'ani wanda ya hi dacewa. Kuma shine Alkur'ani ya zo da ainihin watan salon tahiya wanda ya hi dacewa, ya hi tabbas yadda duk wani ainihin watan salo wanda wani zai zo da shi wanda ba ta hanyar Alkur'ani ba.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka muna buƙatar ya zamanto kenan cikin dukkan al'amura mun koma ma Alkur'ani mai girma, kuma mun yi riƙo da ainihin watan wannan shiryan da ya zo da shi.
Insha Allah. Mm. Na'am.
Na ma'anan wurin ya zo da bayanai wanda sani muna da lokacin da za mu
Mm. Kamar ɗan minti 5 zuwa 6 za mu sake komawa hutu haka.
baibaye su. Na'am. Kenan a nan wurin yana cewa in muka duba ɓangaren abin da ya shahi wannan ibara ɗin na lillati hiya aqwam,
Mm.
za mu ga kenan a cikin komai misali wato kasantuwan shi manzo sallallahu alaihi wa sallam shine annabi na ƙarshe, kuma saƙon da ya zo da shi shine saƙo na ƙarshe, kuma nizamin da ya zo da shi shine nizami na ƙarshe.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Saboda haka a ɗabi'ance zai zamanto kenan shine hiyayyen annabawa.
Na'am.
Saƙon da ya zo da shi shine hiyayyen saƙonni, kuma tsarin da ya zo da shi shine kuma hiyayyen tsari.
Mm. Na'am.
Yasa yake cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq.
Na'am.
To kenan shine zai kammala duk wani ainihin watan al'amari na kamala wanda ya taso tun daga ƙaho wannan musulunci har ya zuwa wannan lokacin nashi, zai zamanto kenan ya kai zuwa ga ƙimma ɗin shi, kuma ya zamanto ya kai zuwa ga kamalan shi da ninan shi da kuma kaiwan shi zuwa ga ainihin watan natija.
Mm.
Saboda haka ba za ka iya ka ƙiyasta abin da annabi ya zo da shi ba Da abin da sauran annabawa suka zo da shi.
Na'am. Mm.
Na'am, dukkan shi a cikin hanyar bin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Gaskiya ne.
Amma wanda ya kammala shine wanda annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam.
Mm.
Saboda haka kenan muna buƙatar ya zamanto kenan mun yi riko da wannan shari'a din a ɓangaren abin da ya shafi janibin aƙida, janibin abin da ya shafi shari'a, janibin abin da ya shafi kyawun ɗabi'u.
Mm. Mhm.
Ya zamanto kenan mun yi riko da tafarkin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shari'a a kansa, kuma ya zamanto mun iltizami da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Wannan shine zai gaskata sanmu da kuma biyayyanmu ga manzo sallallahu alaihi wa sallam da muke da'awa.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To za mu so ya zamanto kenan mun takaito da wannan bayanin.
Na'am.
Ayatollah Makarim ya bayani mufassal, mutum zai iya koma zuwa gare shi.
Haka ne. Mm.
Za mu so ya zamanto mun karanta wasu sashen hadisai wanda muke tsammanin zai zamanto kenan sun amfane mu wannan janibin.
Haka ne malam. Mm. Na'am. Mm.
Akwai ababen da manzo sallallahu alaihi wa sallam
Sallallahu alaihi wasallam.
yake ji ma al'umma shi tsoro.
Mhm.
Ya kamata ita kankanta al'umma ta ji tsoron wannan al'amarin kuma ta guje shi.
Gaskiya ne.
Kuma ba shakka yana daga cikin abin da zai cutar da ita wannan al'umma ɗin kuma ya hana ta kaiwa zuwa ga hadafi.
Na'am.
To saboda haka al'umma tana buƙatan ta yi riko da shiriyar manzo sallallahu alaihi wa sallam a kan dukkan abin da ya zo mata da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Mm.
Ta yi riko da shi kuma abin da yake ji mata tsoro hakikatan ta ji tsoron shi kuma ta guje shi.
Na'am.
Wannan shine zai gaskata sonta da annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma biyayyanta gare shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya zo a cikin hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya zo a cikin al'amali na Sheikh At-Tusi a shayin shi na 157, yana bayani game da abin da ya shahi abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake jin tsoro akan al'umma shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa Mm.
Yana cewa salasatun akhafuhunna ala ummati, yana cewa akwai abubuwa guda uku wanda yana jin tsoron su akan al'ummata.
Mhm. Na'am. Mm.
Ina jin tsoron ya zamanto al'ummata ta fada cikin ainihin watan waɗannan al'amura ɗin.
Mhm. Na'am.
Na farko yana cewa ad-dalalatu ba'da al-ma'rifa, bata bayan sani.
Mhm. Na'am, ma'ana bayan mutum ya sani kuma ya ɓata.
Shine bayan shari'a mutum ya zamanto kenan ya mace.
Mhm.
Kaga kenan shari'a tana nan bayyane ƙarara.
Mm.
Mutum yana buƙatar ya samu istiƙama a kanta har zuwa ƙarshen rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Amma mutum ya zamanto ya ɓace bayan shari'a, to wannan yana daga cikin abin da annabi yake jin tsoro akan al'ummar shi, wanda ya nuna kenan hakan yana iya afkuwa.
Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
Ba don mutum ya samu kanshi ba wata fatara yana daga cikin al'umma annabi kuma yana akan shari'a, sai ya zamanto ya kwanta hankalin shi kwance ya gafala, yana ganin cewa kawai shi kenan kawai ya samu garanti.
Mm. Na'am. Ruwa ta sha kawai.
To komi zai iya faruwa, inda musamman ba tare da muraƙaba ba, to komi zai iya faruwa.
Mm. Na'am. Mm.
Mutum zai iya samu kanshi a cikin irin hadisan da suka yi bayani kan cewa a ƙarshen zamani yanayin da mutane za su iya fuskanta shine mutum zai iya waye gari yana mumini amma sai ya maraita kuma yana kafiri.
Mm. La ilaha illallah. Allah ya kiyashe mu.
Ilahi amin.
Mm.
To ta wani hanya?
Mm.
Saboda hanyoyi ne adda kwai da yawa wanda makiya da tarkuna wanda makiya suka shinhiɗa, wanda kuma hakikatan suna istihdafin addinin mutane ne, kuma sun yi istihdafin musulmi cikin wannan.
Mm. Na'am. Mm.
In ka lura kuma duk yanda za su tsara abin, za su tsara shi ta yanda in dai za ka ɗabbaka wannan ko za ka yi aiki da shi, to za ka rasa wani ɓangare na addininka.
Mm. Na'am.
Wannan shine kuma hadafinsu.
Mm.
Misalan ba su taimaka wa mutane ba wurin yaƙi da talauci da haɓaka tattalin arziki sai in za su bar addininsu.
Mm.
Za su sharɗanta musu kan cewa su yi wani abu wanda wannan abin saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala ne, hita hanya ne, kuma wannan shine dama hadafinsu.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka manzo yana ji ma al'ummar shi tsoron wannan ad-dalalatu ba'da al-ma'rifa.
Mm.
Hakanan abu na biyu ya ce wa mudillatul fitan.
Akramakallah, to ko za mu ɗan tsaya sosai mu je hutu.
Lokaci yayi ko? To insha Allah khairan.
Mun dawo ma sake ɗorawa.
To khairan insha Allah.
Insha Allah muna godiya sosai.
Ahsantum. Jazakumullah.
Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon masu girma, mun sake zuwa kan gaɓar da za mu sake komawa hutu kenan.
Ilahi.
Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira na ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Da fatan za ku biyo mu.